Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, yawancin mu mata muna alwala a banɗaki, toilet, ko mun samu mu yi bismillah kafin fara alwala a banɗakin?
Wanda ke alwala a banɗaki, musamman irin wannan na zamani wanda yake ba a ganin najasa, an yi flushing, najasa ta tafiyarta, an ta tafiyarta, to yana ambaton sunan Allah. Kuma wasu malamai suna cewa in zai ambaci sunan Allah, sai kai ya ambaci, sai ya ambace shi a asirce ba a bayyane ba. Ana bismillah, suka ce bismillah kai ta asirce, amma dai ana yi in za a alwala. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Tambaya ta ita ce, akan yi itikafi wata ɗaya, shin ko ya halatta a sunna?
Ya inganta Annabi sallallahu alaihi ya yi itikafi kwana 20 na azumi, ta ya halatta, ya tabbata kai ya inganta ya yi itikafi kwana 10 na ƙarshe. Babu ƙayyadewa da lokacin da ake itikafi. Ana iya itikafi wata ɗaya, babu laifi, idan dai itikafin wata ɗaya zai sa ka samu sallar ka ta Juma'a. Yana itikafi a masallacin Juma'a ne zaka dinga samun sallolin Juma'a, zaka yi itikafin ka wata ɗaya, babu iskali. Zaka yi itikafi kwana 20, zaka yi itikafi kwana 10, zaka yi itikafi dare ɗaya da yini ɗaya. Akwai hadisi Sayyidina Umar ya ce mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Allah alwashin zai itikafi lokacin jahiliya na yini ɗaya da dare ɗaya. Annabi ya ce, aufi bi nadharika, ka cika alwashinka. Don haka itikafi inda Hanafiya ma babu karanci ne. Su inda Hanafiya, in ka shiga masallaci ka ɗauko wani abu, kana shiga da niyyar itikafi, in ka fito ka fito. Su ya da wannan mazhaba, in ka shigo hamsu salawati na kullum ma kana shigo da niyyar itikafi, dan zaman da za ka yi sai ya zama itikafi ne kai. In ka tashi fita, ka fita itikafi. Amma dai kauli mafi inganci, itikafi yana buƙatar lokaci kamar yini da dare, yana buƙatar azumi ya fi inganta. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Malam, idan mutum ya cire zakkar kuɗi ko amfanin gona a nan Bauchi State, shin zai iya kaiwa Kano ko Gombe a matsayin zakka, ko a Bauchi kawai zai ba da ita?
Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'adh, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikai zuwa Yaman, sai ya ce wa sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Akwai zakka da zaka anso daga mawadatan su ka mai da ita ga talakawan su. Akan wannan hadisin wasu malamai suna ganin cewa zakka sai wannan garin ake aje ta. Wasu kuma sun mai fassara tu'khadhu min aghniyaihim, ana ansarta ga mawadatan musulmi, wa turaddu ala fuqara'ihim, ana mai ta ga talakawan su. Amma abin da yafi, idan akwai mabukata tare da kai a inda kake, to baka fidda ita zuwa wani waje, sai in zaka fidda wani sashen ta ne. Mutum ne yake zaune a wani jiha, sai kasance yan uwan shi na jini suna wani jiha, ya fidda zakka, sai a ce ya ba talakawan da annan, babu laifi in ya ɗibi wani abu ya kai ta wani wuri, babu laifi in ya ɗibi wani abu ya kai wani wuri. Amma asali zakka ka ba mutanen garinku. To amma in ka kwashe gaba ɗaya baka ba mutanen garinku ba, ka ba talakawan wani gari, tayi tayi. Wannan bai cikin abin da ke hana zakkar ta yi, amma sai dai baka kyauta ba, baka yi yadda ya kamata ba. Don haka in tana da yawa, kana da wasu yan uwa ko wasu in tana da yawa ko kaɗan ce, mutanen da kuke tare da su gaba ɗaya sun wadata, to yana halatta a ɗauke ta a kai ta wani gari. Idan tana da yawa kuma mutanen da a garinku suna buƙata, akwai wasu suna buƙata a wani gari, ko kuna da yan uwantaka da su, to ana rabawa, ka aje rabi nan, ka ɗauke saura ka kai can wancan gari. Wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, shin malam, ya halatta in bar masallacin kusa da gidanmu na je na gaba, domin wancan masallacin suna ba da wurdai bayan sallah wanda ba su dace da sunna ba?
Idan duk masallacin da baka so ka yi sallah ciki ba a wannan zamanin da muke ciki, yana halatta ka je wani ka yi sallah, babu iskali. Yanzu baya kawo rarrabuwa. Kuma yin haka ma ya fi a nan masallacin ka bari sai an gama sallah fitar da taku, ko kuma liman yana ciki yana yi, ku hito waje ku aza taku, ko kuma ya gama ku hito waje ku aza taku. Wannan shine raba al'umma. Amma yanzu lafiya lau, duk in ka fito gidanka zaka je masallaci cikin unguwannin nan namu na musulmi. In ka yi dama zaka je masallaci, in ka yi hagu zaka je masallaci. Yan dama ba su ganin laifinka don ka yi hagu, yan hagu ba su ganin laifinka don ka yi dama. Haka babu iskali. Duk inda ka fi natsuwa, ka fi samun kwanciyar hankali, ka je can ka yi sallah. A da ba a haka nan, a lokacin su Imamu Ahmad, a lokacin da khilafa take, to a sarki shi yake sa liman a kowace unguwa, a kowane gari.
Kuma Ahlus sunna sun tafi akan dole sai ka yi sallah bayanai. Shine Imam Muhammad ke cewa in ka yi sallah baya irin wannan da kai baka gamsu da sallah ta ba, ka koma gida ka yi sallar ka, Imam Muhammad ya ce kai dan biɗa kake, kai dan biɗa kake, kai dan biɗa kake. Domin me? Duk domin don a kawo rarrabuwa akan al'umma. To amma yanzu an rarrabu enough, wanda kuma rarrabuwan tana da asali da yawan mutane da aka yi. Mun fassara ta haka, mu ce mai kyau ce. Don haka akwai masallaci gefen ka na dama, akwai masallaci gefen ka na hagu, akwai gabas, akwai yamma. Wanda ka gamsu da shi, kaga ya fi tsayi da sallah yadda ka fahimce ta, ka je ka yi ta. Amma dai kaka kawo suka da gulma waɗancan da wani abunsu, kuma kakka je wani masallaci kai ka tsaya sai an gama sannan ku yi naku jam'i, ko kuma ana jam'i ciki kuna jam'i waje. Wannan shine rabuwa da musulunci baya so a kawo. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin mace mai family planning wadda ta samu rikicewar al'ada ta yadda jini?